Bismillahir Rahmanir Rahim. Sangartacce, babi na 28. Me ya faru? Faɗa min. Nan ya ba su labarin duka abin da ya faru, ya ƙara da: Amma lokacin da ya yanke min cinya don na ce kana gidan Abba, ce min yayi ƙarya ne, Hajiya ta ce mai kuna nan. Da sauri Ayan ya miƙe tsaye ya ce, "Hajiya ka ce?" Gyaɗa mai kai yayi, hannu Ayan ya ɗaura akan ƙirjin shi da ke wani irin bugawa. Da sauri Sifi ya dafa shi ya ce, "Lafiya? Ka san Hajiyar ne? If you know anything, tell us saboda mu kai ƙarshen case ɗin nan." Wani irin dunkula hannu Ayan yayi da ke iska ya ce, "Oh my God." Dafa kafadar shi da ƙarfi CP ya ce, "Calm down. Sit." Zama yi da ƙyar CP ya ce, "Wace ce Hajiyar? Wa kake suspecting?" Shafa kan shi ya furzar da iska ya ce, "Big Mom. Hajiya Saratu. But my question is, me Bilkisu ta mata? Why did she wanna kill her?" Yana gama maganar ya miƙe tsaye da sauri ya fara maganan zuci. Yes, ranar da aka ɗauke Bilkisu, duk da he was talking to Dr. Ibrahim a waya, ya ga yadda Bilkisu ta fito daga sashin Big Mommy a ruɗe. And apart from that, tana ta damun shi a mota cewa za ta faɗa mai wani magana har suka kai gida. Suna kaiwa gida, before he could listen to what she was trying to tell him, Big Mom ta kira wai bata da lafiya, ya tafi. Kafin ya dawo babu Bilkisu, sai dai jini a stairs. And ranar nan ya kamata tana shirin kashe ta. Could all this be coincidence? No, dafa shi da aka yi yasa ya ɗago jajayen idanuwan shi ya kalli Sifi. A hankali Sifi ya ce, "Me yasa stepmom ɗinka ke suspect ɗinka?" Saboda ita ce nan ya ba ma Sifi labarin komai ya gama da. Ita ta kira ni jiya tana tambaya na muna ina ne, nace mata muna gida. Because I don't trust her. Tun kama ta da na yi lokacin tana shirin kashe Bilkisu. Girgiza kai Sifi yayi ya ce, "Mu tafi gidanku. Don from all this she is a suspect, so dole za mu mata tambayoyi ta amsa mu." A hankali Ayan ya ce masa, "Na sa Mike ya min fixing CCTV kyamara a falo da falon sama tun ranta ta kusa kashe min matata." CP ya gyaɗa kai ya ce, "Good, hakan zai taimaki aikin mu sosai. Zan kira idan an gama gyara kafarsa a can hedikwata. Amini magana da su, ina so mu ji ko akwai wani information da za mu samu a wurin su. Mu je." Fita suka yi daga ɗakin bayan su bar police biyu tare da Isiya. Motocin suka shiga, shi kuma ya wuce tashi suka yi gidansu. Ana kiran sallar asuba suka yi sa anguwarsu, hon suka yi, security suka buɗe. Parking suka yi suka fito da sauransu suka yi part ɗin Big Mom. Ga mamakin su a buɗe suka ga ƙofar a wangale. Da sauri Ayan ya sama ɗakin ta ya buɗe, babu kowa ciki sai uban kayan da ta zuba akan gado, ga wardrobe a buɗe. Da sauri ya fita ya shiga sauran ɗakunan, babu kowa. Sakkowa ya da sauri ya kalli Sifi ya ce, "Ba ta nan." Da sauri Sifi ya ce, "What?" Sa yaran shi su dudduba ko ina, shi kuma Ayan ya waje yana kwala ma Mike kira. Da sauri Mike da ke bacci ya fito, wasu key sai karɓa daga hannun Mike. Daidai lokacin Sifi sun fito, Ayan ya wurga mai key, ya ga key ɗakin da kwamfutan CCTV suke ciki. Mike, kai su, bari na duba mamina. Ya sashin mamin shi da saurin shi, ga mamakin sha buɗe ya ga ita ma ƙofar. Cike da gudu sai ya ga yan aikin su guda biyu a zaune kan dining sun yi zugum. Wani irin tsawa ya daka masa ya ce, "Ina mamina?" A ruɗe suka ce, "Sir, hayaniyarsu ya tashe mu daga bacci, ita da Hajiya Saratu kamar fada suka yi. Sai kuma muka ga Hajiya Saratu ta taso mom ɗinka a gaba suka fita, ba mu san inda suka je ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene yake faruwa ne, Big Mom?" Fita yi da gudu ya ɗakin kwamfuta ɗin ya same su suna a daidai inda Big Mom ta tura mami cikin mota ta kafa mata bindiga ta baya. Ta yanda su kaɗai ne suka san da bindigar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Ayan ke maimaitawa. Bai ma farga daga tashin hankalin ba. Wayar shi ta yi ringing, kasa ma ɗauka ya sai da Sifi ya ce ya ɗauka sannan ya ɗauka. Sunan Big Mom ne baro-baro ya bayyana a gaban screen ɗin. Hakan ya sa ta kafe screen ɗin da ido. Da sauri Sifi ya ce, "Waye ke kiran ka? Ita ne?" Gyaɗa kai yayi. Da sauri Sifi ya ce, "Ɗauka ka sa a speaker mu ji me za ta ce." A hankali ya picking ya saka a speaker, tsabar bakin ciki ya kasa magana ma. Wani irin dariya Big Mom ta yi ta ce, "Ayan, Ayan, yaron man kaza. Well, na kira ne na faɗa maka abu biyu zuwa uku, don na san ka riga ka san ko ni wace ce yanzu. Don na san yarana da kuka kama sun kira suna sunana." Ta wani irin murmushi da suke iya jin sautin shi. Ta ce, "In har kana so ka ƙara saka mahaifiyarka a ido, abu na farko da nake so ka yi shine duka kamfanin Alhaji da dukiyoyin shi da ya mai da sunanka, ka mai da su sunana, wato su zama mallaki na. Na biyu, ina so yarana da kuka kama, don na san yanzu haka police na tare da kai, a sake min su. Na uku, wanda yake na ƙarshe, in har kana son ka ƙara saka mahaifiyarka da mahaifinka, wanda yanzu haka ya kusa isowa hannuna a." Da sauri ya katse ta ta hanyar cewa, "Pops," ya faɗa yana tafa ƙirji. Murmushi ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa Pops, pilot ɗin Alhaji hun." Sai wani irin murmushi da zan kira shi da na ƙeta.
Ta ce, "Pilot ɗin Alhaji yadda ka san tip da taya haka muke. Shi ke mini komi don babanka ƙarfi ya ƙare kuma gani ni kuma da kuzari na." Wani irin rintsa ido Ayan ya jijiyoyin kanshi na fitowa ta ce, "Mahaifinka na kiran shi ya ce ya zo su zo su tafi Najeriya, akwai matsala ya kira ni. Kafin ya kira ni Bala ya riga ya faɗa min halin da ake ciki. Yanzu haka ubanka na cikin jirgi, bai san inda kanshi yake ba, amma an mai wata allurar barci." Ƙara danna ƙirji Ayan yayi zai yi magana, CP ya girgiza mai kai. Big Mom ta ce, "Abu na uku, in har kana so ka ƙara ganin mahaifinka da mahaifiyarka shine za ka bani Bilkisu a madadin su." "What?" Ayan yayi wani irin ihu tare da dukan kwamfutan da ke kan desk, ji kake yi kaka sun tarwatse. Da sauri CP ya girgiza mai kai. Big Mom ta yi wani irin dariya ta ce, "Da ka nutsu da ya fi shine ma abu mafi alkhairi. Bilkisu wato matarka ita ce silar komi ya ɓacin mini. Haka har asiri na ya tono, don haka dole ne na kashe ta. Ita ta fara jiwa asiri na a ranar na kira ka, ita kuma na tura aka ɗauke ta. Aka je Bauchi aka yar da ita. Sai kawai ga ta ta dawo, sai isa na so na kashe ta ranar kafin ta faɗi komi, amma ka kama ni. Ayan, ka ganni nan akan dukiya zan iya komi wallahi, ba zan iya haƙura ba ne uban dukiyar mahaifinka ka gaje komi ba. Plan ɗina shine na kamo ka kaman signing komi ya dawo nawa, sai na kashe ka kai kaɗai. Bayan ka mutu kaga ai bakin cikin rashin kashi zai halaka tsohon mahaifinka. Uwarka kuma na barta da ranta don babu abin da za ta iya min. Shine fa makirar matarka ta bata mini komi." Ayan ta kira shi da wani irin kakkausar murya ta ce, "In har kana so ka ƙara ganin Pops da Mami, ka mai da dukiyar komi ya dawo nawa. Ka sa a saki yaran aiki na, sannan ka bani matarka Bilkisu, ita ce dan silar komai. Ka san me zan yi in har baka bani Bilkisu ba?" Sai wani irin murmushi mai ƙara kafin ta yi shiru ta ce, "Ka dai san na san gidan su Bilkisu ko? Sai na sa an kashe min kowa na gidansu. Fara daga kan malam mamarta, kishiyar mamarta, kananta mata biyu Rayyana da Laila. Baba wacce ta zo gidanmu da ɗanta Muji. Ayan, rai ɗaya tal ɗin nan da nake nema wato Bilkisu, in har baka bani ita ba sai na kashe rai bakwai. Haɗa da iyayenka ya kama rai tara kenan. Na baka awa 24. Idan lokacin ya cika ga zaka ga kira." Ta katsa wayar kit. Dafe zuciya Ayan yayi yana wani irin nishi, ƙirjin shi na zafi sosai. Ya ma rasa ina zai saka kanshi ya ji daɗi. Kanshi kamar an zuba mai wuta, da sauri ya miƙe ya fita ya ɗauko mai cold water. CP ne ya karɓa ya buɗe ya sa mai a baki, da ƙyar ya kurɓi kaɗan ya saukar da wasu tagwayen ajiyar zuciya. Kafin a hankali ya ɗago jajayen idanuwan shi ya kalli inspector ya ce, "Ina so ka yi connecting headquarter police din Zaria a zuba jami'an tsaro a unguwar su Bilkisu baki ɗaya. Right now, please." Yanda ya ƙarashe maganar ya sa CP ya ce, "Calm down." Ya kalli babban inspector da ke tare da shi ya ce, "Kira officer Saminu na Zaria ka sanar da shi. Ayan, ba mu address ɗin gidan." A hankali Ayan ya ba su address ɗin, shi kuma CP ya ɗau waya ya kira headquarter don a tura police su je Aminu Kano International Airport ta yadda ba za su ci sa'an ficewa da Abba daga airport ɗin ba bayan sun iso. Sannan ya kalli Ayan da ke dafa da zuciyar shi ya ce, "Tashi mu je masallaci, daga nan mu wuce hedikwata don a yi tracking phone number ta." Da ƙyar ya tashi suka fita daga ɗakin yana ganin jiri-jiri. Sai da suka yi sallah sannan suka wuce police headquarter. Namban wani police ya zo ya karɓa ana ƙoƙarin tracking, shi kuma ya bi bayan CP zuwa ɗakin da ake interrogating yaran Big Mom ɗin. CP ya shiga ɗakin, shi kuma ya tsaya ta gaban glass ɗin waje yana kallon yadda ake questioning ɗinsu. Sosai suke kuka tsabagen azaba, ɗaya daga cikinsu ya ce, "Wallahi wallahi mu ba mu san Hajiyar ba, oganmu ne ya san Hajiyar. Oganmu Bala." Da sauri Ayan ya ƙara gyara tsayuwa yana kallon sa yana maimaita sunan Bala a ran shi. Bala, Bala, a ina ma ya taɓa jin ko ganin sunan nan? Hannun shi goya a baya ya fara zagaye wajen, cak ya tsaya ya ce, "Yes, wannan letter, a wannan letter na ga sunan Bala da ma nambar shi." Daidai lokacin CP ya fito yana gyara hannun rigar shi da ya tattare. Kafin ma ya magana Ayan ya ce, "Ina da nambar ogan nasa Bala. Ta hanyar wani sako da aka tura mata da na karɓa na ga namban shi da sunan shi a ƙasa." Gyaɗa kai CP ya ce, "Good, good." Daidai nan suka buɗe ƙofar wani ɗaki da ake tracking number Big Mom. Tashi mai tracking number da ke gaban wasu kwamfuta sai ya sara ma CP ya ce, "Sir, ba mu iya samun location ɗinta ba, it's as if ta karya SIM ɗin ne." Da sauri Ayan ya ce, "Bari na je na ɗauko wasikar sai na turo muku namban a yi tracking ogan. Dan duk inda Bala yake na san yana tare da Big Mom." CP ya wayan da suka je airport, by now ya kamata a ce Pop sun yi landing. A sanye CP ya dafa kafadar shi yana girgiza mai kai ya ce, "Team ɗina sun ce har yanzu babu any jet da ya sauka, banda haka ma ba su ga any suspicious person ba. Yanzu dai abin da nake so da kai Ayan shine ka je ka ɓoye Bilkisu inda matar nan ba za ta taɓa gano ta ba. Za ko mu hada ta da police da za su tsare ta. Hospital ɗinka is not safe, tana da men da za ta iya sakawa su je su ɗauko ta.
Ka je, idan ka je yanzu ka tura min lambar Bala, ko ma yaya ake ciki zan dinga sanar da kai. Gyaɗa mai kai kawai yayi. A hankali ya ji ya fita daga ofis ɗin yana kiran sunan Allah a ran shi. Shi kaɗai ya san yadda yake ji a ran shi. Ya shiga mota ya tada, tunani kawai yake ina zai iya ɓoye Bilkisu. Dan duk wani gidajen Abba da nashi babu wanda bata sani ba. Wani zubin sai Big Mom ta san wani abu nashi, mami ma bata sani ba. Limshe ido yayi, wasu irin hawaye masu zafi suka zubo mai. A hankali ya ce, "Ya Allah, ka kare min babana da mamina." Bai da matsala gidan su Bilkisu, don ya san babu ta yadda za su iya wuce jami'an tsaron da aka zuba su je ɗauko wani. Sai dai in Big Mom ta kashe shi, idan wallahi ba zai taɓa ba da matar shi da ba ta lafiya ba. Ba zai taɓa ba da ta ba ne. Yanzu a ina zai iya ɓoye ta ya killace ta? Don ko kaɗan brain ɗinta baya son damuwa. Yanda take last stage of recovery ɗin nan, Aman zuciyar shi ta kira. Da sauri ya rage saurin gudun da yake a mota gudun kar ya hatsari. To amma zai kira, dole shi ne ya kula da ita. Bayan ya tsince ta ba tare da ya ci amanar ta ba, gashi ko godiya bai mai ba lokacin, ashe yana da rana. To yanzu ina zai ma samu namban shi? Da sauri ya ce, "Pops, logbook." Kwanaye da sauri akan titi ya ɗau hanyar da zai kai shi gidansu. Ko fakin ɗin kirki bai yi ba ya fito, polisawan da ke gadin gidan na gaishe shi. Bai ma bi ta kansa ba ya cikin gidan da mungun gudu. Ɗakin Abba yayi, bayan ya buɗe durowan shi je yana fito da takardunsu. Da ƙyar ya ga littafin, zama ya a nan ƙasa yana duddubawa. Page by page a ruɗe. Tsaki ya jefar da book ɗin a ƙasa ya ce, "Shit." Jingina ya da durowa ya dafa kanshi da ke wani irin bugawa da ƙarfi. A hankali ya ce, "Allahumma ajirni fi musibati." Haka ya dinga maimaitawa kusan sau biyar kafin ya ɗago kanshi a hankali ya kafa littafin da page ɗin ke ta buɗuwa saboda iska ido. Da sauri ya rarrafa ya ɗauko book ɗin ya dawo ya zauna yana bi page by page yana dubawa. Yana wani irin nishi, tunda yake a rayuwar shi bai taɓa sanin tashin hankali haka yake ba sai yau. Lokacin Bilkisu shi wannan ba ma ya hayyacin shi ne. Har zai ijiye littafin idanuwan shi suka sauka akan sunan Ahmad. Da sauri ya ciro wayar shi ya kwashi namban ya kira ya kafa a kunne. Har ya gama ringing ba a ɗauka ba, ya sake kira a karo na biyu, har ya cire rai sai ya ga an yi picking. Da sauri ya ce, "Aman, Barista Aman." Daga ta ɗayan ɓangaren a natsa Aman da ke kwance kan doguwar kujerar mom ɗin shi ya tashi zaune ya ce, "Yes, ni ne, waye ke magana?" A hankali ya ce, "Dr. Ayan am mijin wacce ka taimaka. Mijin wacce ka dawo mana da ita Kano, you and your friends." Shiru Aman ya bai sake cewa komai ba don ya gane shi daga explanation ɗin da ya yi. Shiru shi ma Ayan ya yi, zuciyar shi na wani irin mai zafi. Ya limshe ido sai kuma ya buɗe sa a hankali, muryar shi na ɗan rawa ya ce, "I'm sorry, man." Ɗan murmushi Aman ya ce, "Ba komai. Me yasa an ji muryar ka haka? Akwai wani abu da ke faruwa ne? Da fatan komai lafiya." Girgiza kai yayi, wasu irin hawaye sun taru a idon shi, muryar shi na rawa ce, "Please, taimakon ka nake nema. Waɗanda suka taɓa kidnapping wife sun yi kidnapping pops ɗina da mami and my stepmom ce." Zumbur Aman ya miƙe tsaye ya ce, "Subhanallah, kuma ta ce a ba su wife in idan ba haka ba ba za ta saki su pops ɗina ba." Kasa magana ya saboda kukan da tun ɗazu yake dannewa ya zo mai. Rinza ido Aman ya saboda raɗaɗin da zuciyar shi ta hawi. A hankali ya buɗe sai ya kalli agogo, ƙarfe 8:40 na safe ne yanzu. A hankali ya ce, "Dakta, be strong man, ina Abuja ne. Amma yanzu nan zan bi flight na zo Kano, before 10 I will be there. Text me address ɗin inda kake. Be strong man, babu abin da zai samu dad da mom da izinin Allah." Gyaɗa mai kai Ayan yayi, ya ma kasa magana, ya katse wayar ya mai text ɗin address ɗin hospital sannan ya miƙe tsaye. Bayan Pops ya shiga ya wanko fuskar shi ya share da towel sannan ya wuce ya fita. Ya shiga mota ya ɗau hanyar hospital. Parking ya a parking space sannan ya fito daga motar jiki a sanye, idanuwan shi sun yi jajir. Baƙin gilas ɗin shi ya ɗauka ya saka sannan ya kulle motar ya cikin asibitin. Tun daga bakin ofis ɗin shi yake jin kukan Bilkisu, da sauri ya buɗe ƙofar ya shiga ya mayar ya rufe ya cikin bedroom ɗin. Bayan ya cire glasses ɗin ya ajiye akan table ya buɗe ƙofa ya shiga. A jikin ƙofa ya tsaya ya kafe ta da ido yadda take zaune a ƙasa ga abinci a gabanta. Sai uban kuka take yi. Na Samira da tsabar ƙarfin kukanta bai ma barta ta ji alamun shigowar mutum ba sai faman lallashinta take. Ya fi minti 2 kallonta yake yi, wani irin son tana ratsa kowane jijiya na jikin shi. Dan gyaran murya da sauri daga na Samira har ita suka ɗago kai suka kallai. Da gudu ta miƙe tana kuka ta faɗa jikin shi ta kankame shi. Tsantsan tana kuka sosai. Da sauri na Samira ta miƙe kanta a ƙasa tana murmushi ta ce, "Tun ɗazu ta tashi ta ƙi cin abinci. Na zaci na ɗakin ne ba ta so na aika aka siyo mata. Shi ma ta ƙi ci sai kuka take yi, ta ƙi ce min komi kuma. Tun da ka dawo bari na tafi." Dan murmushi ya ce, "Na gode sosai na Samira.
Murmushi ta yi ta ce, "Ba komi, dakta." Ta buɗe ƙofa ta fita daga ɗakin ta rufo musu. Sai lokacin ya hugging ɗinta back tightly kafin ya fara tapping bayanta alamun ta yi shiru. Ɗago kanta ta yi daga jikin shi ta kafe shi da jajayen idanuwanta da ke tsiyayar da hawaye. A hankali ya buɗe ido shi ma ya kalle ta. Dukan ƙirjin shi ta hawi tana kuka sosai, da ƙirai daga hannu ya kama hannunta. Ya haɗa da nashi yana girgiza mata kai, ya ma kasa magana. Shigewa jikin shi ta ƙara yi, sun kai minti 2 a haka sannan ya ciro ta daga jikin shi ya ja hannunta suka yi cikin ɗakin. A kan gado ya zauna ya zaunar da ita a gefen shi. Hannu ya sa ya share mata hawayen da ke zubowa, ya girgiza mata kai a hankali ya ce, "I'm sorry na barki na fito ko? Stop crying, zo ki ci abincinki." Abincin ya ɗauko ya ɗora akan jikin shi, ya ɗau spoon ya ɗebo ya kai bakinta. Bude mai tai tana kallon idon shi tana ci, haka ya dinga bata, fuskar ta kaɗai na sa shi kwanciyar hankali. Sai da ta ƙoshi ta karɓi spoon ɗin daga hannun shi, da sauri ta ɗago ita ma ta kai mai baki, tana washe mai baki. Bude mata yayi a hankali yana kallon fuskar, ya karɓa ya ci don ya sa ta farin ciki. Amma ko kaɗan baya jin daɗin abincin a bakin shi. Da sauri ta sake ɗebowa tana wani irin washe baki tsabagen murna. Ta kai mai bakin shi tana kallon shi. Wani irin zuciyar shi ke yi, kasa buɗe baki yayi, hakan ya sa ta sake matsowa tana buɗe mai bakinta alamun ya buɗe baki ta saka mai. Wani irin rawa zuciyar shi ta fara na kuka. Sake tana mai da pops da ta yi dan da yana yaro haka yake mai in yana rashin lafiya ya cin. Da sauri ya tura spoon ɗin ya jawo ta ya saka ta a jikin shi ya fashe da wani irin kuka. Da sauri ta fara ƙoƙarin fiske jikinta daga nashi tun yana kuka, hakan yasa ya sake ta a hankali. Kallon fuskar shi ta yi, ganin yadda yake kuka ya sa ta kwaye fuska za ta yi kuka ita ma cike da damuwa. Da sauri ya girgiza mata kai yana goge hawayen da yake yi. Da sauri ta zauna akan cinyar shi ta sa hannu kamar yadda ya mata ɗazu. Ta share mai hawayen duk ta yi wani iri da fuska. Runguma fuskar shi ta yi, hawaye na taruwa a idonta. Tana shafa kan shi na kusan minti 1 sai kuma ta sake shi ta ɗago kanta ta kalle shi don tabbatar da ya daina kuka. Murmushi ya mata a sanye, sake washe mai baki ta sake rungume shi. Sai kuma ta sake shi ta sauka daga kan jikin shi. Ta miƙe a tsaye a gaban shi tana kallon fuskar shi. Shi ma ita yake kallo a sanyaye. Daga haka wasan ya canza salo. Ya cire mata zip ɗin doguwar rigarta, ya cire doguwar rigar shi shi ma yayar. Da sauri ta fada jikin shi ta kankame shi, sake haɗa bakin sa yana wasanni da ita. Kafin ya shige ta yana yanda ya ga dama da ita. Wuraren 10 ya shigo garin Kano, taxi ya ɗauka ya bashi address ɗin hospital ɗin da Ayan ya tura mai. 10 da kusan kwata minute ta taxi ya yi parking a hospital ɗin. Ya shiga yana kalle-kalle, a hankali ya ciro wayar shi ya kiran lambar Ayan, amma ba a ɗaga ba. A karo na uku ya ɗauka, murya can ƙasa ya ce, "Please ka bani minti 10, I'm coming." Bai kawo komi ba, Aman ya ce, "Okay, ina reception." Daga ta ya kai ta bayi wanka ya mata a gurguje ya fito yana tsana gashin kanta da towel. Sai kallon shi take idan murmushi ya mata, ya mata kiss a kumatu ya ce, "Na gode. Allah miki albarka, kin sa na samu natsuwa." Hannunta ya ɗora akan tawul ɗin ya ɗauko mata wani bakin doguwar rigar a baya ya shirya ta tsab ya sa mata dogon hijabi da ya kai mata gwiwa pink. Ya saka mata loafers, sai kallon shi take yi, sannan shi kuma ya shirya cikin jeans da riga white. Ya saka takalmi ya ɗau jakarta da magungunan ya dawo ya riƙe mata hannu ya ce, "Let's go." Fita suka yi daga ɗakin, a reception ya ga Aman zaune yana danna waya. Kamar an ce ya ɗago kai ya gansu suna tahowa hannunta cikin nashi. Da sauri ya kori abin da ke mai yawo a ran shi ya miƙe tsaye yana ɗan murmushi. Hannu Ayan ya miƙa mai suka gaisa, da ido ya mai alamu su je waje. Wajen motar shi suka je, a hankali Ayan ya ce, "Duk duniyar nan a yanzu kai kaɗai na yi trusting. Ko da yawa na mutu na san tana good hands. Please ga wife, ina so ka bar garin nan da ita har sai na ci nasarar kuɓutar da iyayena. Ba zan tsaya jiran police ba." Bai jira me zai ce bai juyo ya kalli Bilkisu da shi take kallo. Kwafin face ɗin ta yi a hankali ya ce, "Baby, follow him. He is going to take care of you for me, kinji? Be a good girl. I love you so so much, wife." Limshe ido yayi da sauri. Taba kafadar shi Aman a hankali ya ce, "I can't stay with you. Let me help you, bro. Ina da wata sister da ke aure a garin nan, za mu iya ɓoye ta a gidanta." Girgiza kai Ayan yayi ya ce, "Kai nake so ka kular min da ita. I want her out of Kano. I don't want to risk her life in any way. Tana last stage na recovery ne. Please, please take care of her for me." Da sauri ya wurin motar shi, baya ya buɗe ya saka jakarta ya rufe ya dawo yana mata murmushi. Ya kai ta gaban mota ya ce, "Ki bi shi, zan zo na ɗauke ki, don't cry, okay?" Washe mai baki ta yi, a hankali ya sumbaci gaban goshinta ya saka ta a ciki ya kullo ya dawo inda Aman ta yake a tsaye. Sai bin shi da kallo yake yi, hannun shi Ayan ya kama ya saka key mota da magungunan ta ya ce, "Once ka kai ka bata magungunan ta. Twice a day ne bacci yake sata. Ga key, ka yi parking motar a airport. Leave the key with security. I will never forget this favor."
Da sauri ya juyo zai wuce, Aman ya kama hannun shi, a hankali ya tsaya tak. Ba tare da ya juyo ba, zagayowa ta gaban shi Aman ya yi hugging nashi yana buga kafaɗar shi ya ce, "All the best, I promise to take care of her. Allah ya baka sa'a ya kuɓutar da su." Amin, Ayan ya ce yana ƙoƙarin hana kanshi kallon motar. A hankali Amin ya sake shi ya juya ya buɗe motar ya shiga. Da sauri ya juya baya, baya son ya kalle ta don kuka zai yi. Aman ya ja motar suka bar asibitin.
Assalamu alaikum uwana mata. Wannan wani sabon sirri ne na zo muku da shi, wanda ba kowace mace nake bawa shi ba, sai wanda ta isa ta kuma amsa sunanta mace. Ina matan da tsautsayi ya afka musu, ko in ce ƙaddara ta afka musu ta hanyar rasa budurcinsu tun kafin su kai ga yin aure. To wannan dama ce a gare ku domin mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kira da sabon budurci. Ina amarya, ina kuma uwar gida, duk kuma ba a bar ku a baya ba. Masu buƙatar su sake sabon amarci su da mazajensu. Ki dawo sabuwa fil, tamkar yau aka cire ki a leda. Domin shi dai wannan magani mai suna sabon budurci, idan har mace ta yi amfani da shi, zai dawo miki da budurcinki ne tamkar babu wani ɗa namijin da ya taɓa kusantar ki. Domin akwai mata da yawa da suke fama da matsala ta buɗewar gaba ko kuma fitar iska ta gabansu, alamun sun buɗe kenan. Haka zalika kuma, shi dai wannan maganin mai suna sabon budurci yana dawowa da mace dukkan ni'imarta da ta rasa. Domin kuwa da zarar mace ta yi haihuwa ɗaya biyu, wata takan rasa ni'imarta gaba ɗaya ne. Ya zamana ko da a ce mijinta ya zo kusantar ta, zai dinga jinta a bushe. To shi wannan maganin mai suna sabon budurci yana kankaro wa mace dukkan wani albarkatu na jikinta da kuma ni'imomin jikinta, ta dawo tamkar budurwa. Domin shi dai wannan maganin aiki biyu yake, zai matse ki ya dawo da ke tamkar budurwa wadda bata taɓa aure ba, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima ta jikinki gaba ɗaya. Ki dinga jinki ko da yaushe a jike kina tare da ni'ima. Sannan shi fa wannan maganin ba wai aiki yake na lokaci guda ba kawai. Idan har kika yi amfani da shi, sai ya shekara guda cir a jikinki kafin ki sake yin amfani da wani. Don haka ga masu buƙatar wannan magani mai suna sabon budurci, ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Wato Hajiya Mira abokiyar nishaɗinku. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.